Bai yadda da gaskiyan annabtan annabi bane, sai dai kawai me yasa kowa ya ba annabi? Shi kawai shine da aka masa laifi. Ya za a yi wane ma ya musulunta, wane ma ya musulunta, wane ma ya musulunta, shi kawai wane da wane da wane sun musulunta, shi laifin da aka masa, to shi kuma an masa laifi, sai ya soki manzon Allah, sai ya zagi manzon Allah. Wani kuma aslan yana ganin cewa idan aka ce yau addinin manzon Allah gaskiya ne, iyayensa da suka mutu akan bautan gumaka kenan iyayensa 'yan wuta ne? Kakanninsa da suka mutu kan bautan gumaka kenan yaya da 'yan wuta ne? Wannan ya sa shi kuma sai ga ba zai yadda ya miƙa wuya ga manzon Allah ba, saboda in ya miƙa wuya ga manzon Allah fa to ya ce iyayen shi ba sa kan daidai, wannan sai ana shi musulunta. Wani kuma al'amarin musuluncin ma ya jahilta, inda ake ƙoƙarin nuna mai daban, inda yake kallo shi kuma daban. Misali kamar Yahudawa sun san gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai su inda suke kallo shine ba namu bane. In a ce ba Yahudi ne za su musulunta. Nasara ma kallon da suke manzon Allah kenan ba namu bane, inda nasu ne za su musulunta. Amma kawai abin da yasa suka ƙi musulunta shine mahangar da suke kallo daban ne da mahangar da sauran mutane ke kallo. Su suna kallon manzon Allah ta mahangar da ba ɗansu ba ne. Duk annabawan Allah kaso 90 cikin 100 ko kaso 99 ma duka cikin Banu Isra'il suka zo, ɗayan Annabi Ibrahim ne. Da haka a cikin kuma tsatsan zuwa Annabi Ishaq suka fito, shi kuma manzon Allah sai ya fito a cikin tsatsan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kawai wannan shine su laifinsu ga manzon Allah. Shi yasa kawai suka ce ba su musulunta ba, amma ba wai dan suna tuhumar manzon Allah da ya zo da abin da ba a'a. Sai sa Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.